Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙullalliya kashi na 26, littafi na biyu. ‘Yan uwa, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a littafi na ɗaya, inda muka ce za mu haɗu a littafi na biyu domin jin yadda za ta kasance tsakanin Kamsul da mahaifinta da kuma Nashwan da Haris, Kamila Kamsul. Yaya soyayyarsu za ta kasance? Shin Haris zai samu damar ceto Kamila a hannun su Barista Ahmad? Me zai faru idan Haris ya fahimci mahaifiyarsa tana cin dunduniyarsa? Waɗannan su ne amsoshin da za ku samu insha Allah a wannan littafi mai suna Ƙullalliya kashi na biyu. Iska ya hura daga bakinsa tare da gyara zamansa yana sauraron Barista Kamal. Dole muna buƙatar shaidu kafin mu san inda aka yi da ita, gashi matsalar babu waya a hannunta, bari mu gwada bin location ɗin wayar. Amma Barista Haris, ya kake tunanin za mu shawo kan wannan kes ɗin? Ya kamata mu ceto rayuwar Kamila. Kamar ni kaina ya kulle, na rasa abin yi. Wallahi ba na iya bacci a cikin waɗannan kwanaki biyun, hankalina yana tashi. Gashi babu wani irin shaida da suka bari wanda za mu yi amfani da shi. Amma insha Allah ba za mu rasa abin yi ba. Zan koma wajen Ladiyo. Dole ne a wajenta za mu samu shaida. Zan matsa mata mu gani ko Allah zai sa mu dace. To ya kamata kam ka samo mana evidence. Gaskiya dai bai kamata mu bar yarinyar nan ta kwana ba. Babu yadda muka iya Kamal, ba za mu ƙayyade ranar da za mu same ta ba, saboda ba mu san inda take ba. Dole muna buƙatar mu haɗa da addu'a. Ita Ladiyo mutuniyar kirki ce, gaskiya, saboda mun jima muna zaune da ita. Bata taɓa cin amanar mu ba, ko wani abu da ya haka na rashin gaskiya. Amma duk da haka zan gwada tsorata ta, saboda ba a shaidar ɗan adam. Za ka iya sanin mutumin kirki, gobe kuma kaga ya sauya ya zuwa na banza. Haka ne, zan saurare ka zuwa goben sai na ji yadda ake ciki. Numfashi Haris ya saki kafin ya ce, "Ok, duk yadda ake ciki za ka ji ni." Kansa Kamal ya girgiza tare da miƙewa ya ba wa Haris hannu suka yi musabaha kafin ya tafi. Shiru Haris ya yi cike da tunanin ta ina zai fara bullowa lamarin. Ya jima sosai a cikin wannan yanayin kafin Ibrahim ya yi sallama ya shigo ofis ɗin. Ummi da kanta ta je har sashen su Ladiyo, tana zaune ta yi shiru cike da tsoro. Kana ganin ta za ka fahimci tsoro a saman fuskarta. Murmushi Ummi ta yi tare da zama gefenta ta ce, "Tsoron me yake ji Ladiyo? Kina tsoron kar asirin ki ya tonu?" Kanta Ladiyo ta ɗago ta kalli Ummi tare da cewa, "Ummi, ina tsoron Haris, kar ya gano ni ya min illa." Dariya sosai Ummi ta yi tare da cewa, Ladiyo kenan, ki sani ba zan yi abin da zai cutar da ke ba, yanzu ma zuwan da na yi na zo ne na gargaɗe ki saboda ki kare rayuwarki." Gargaɗi kuma Ummi, gargaɗin me? Zuciyata har ta tsinke. Ladiyo, kin san ni lauya ce da ƙasa take alfahari da ni. Na san dukkan takun wani lauya, don haka gargaɗin da zan miki akan Haris ne. Muddin kina buƙatar ki tseratar da rayuwarki, to duk sanda Haris ya zo gare ki yana miki tambayoyi, ki daina wannan tsoron. Muddin Haris ya gano tsoro a saman fuskarki, to wallahi kwananki ya ƙare. Ya zama dole ki cire tsoro a fuskarki a gaban Haris. Sannan gargaɗi na biyu, Haris zai iya tsorata ki ko ma ya ce kina da saka hannu a cikin ɓatan Kamila. Ke kuma hakan zai iya baki tsoro, ya sa ki ji ya gano ki. Da gaske har ki yi yunƙurin tona mana asiri. To ba gano ki yayi ba. Idan ya yi miki barazana cewa ya gano ki ba hakan ba ne, zai hakan ne domin neman hujja da gano shin da gaske ke ce kika aikata laifin. To duk tambayar da zai miki ki nuna masa ba ki san komai ba, kuma kar ki tsorata. Wannan shine gargaɗin, idan har kika kuskure babu ruwana, domin kuwa ko da mutuwa zaki kina cewa da hannuna babu mai yadda da ke, kuma ba ki da hujjar da za ki tabbatar da cewa har da hannuna a ciki. Kin ga idan har kin kiyaye to rayuwarki kika kiyaye. Shiru Ladiyo ta yi cikin mugun tsoro tare da nadamar wannan aikin da ta musu. Gashi yanzu ita suka bari a cikin tsoro, su hankalinsu yana kwance.
Kanta ta kada ta ce, "Shikenan Ummi, zan kiyaye, amma don Allah ki dinga dakatar da shi akan yawan tsare ni da tambayoyi please Ummi, saboda duk sanda yake tambaya ta zuciyata tsinkewa take, sai na ji hancin ciki na yana kaɗawa." Dariya Ummi ta yi, "Kar ki damu Ladiyo, muddin muna kusa tare ba zan bar sa ya miki wata tambaya ba. Ki tashi ki je, ki ci gaba da ayyukan ki. Na saya wa mahaifiyarki gida, insha Allah gobe za a kawo min takardun gidan sai na baki. Tukuici ne saboda na ji daɗin wannan aikin da kika min. Matsala ta bar gidana." Ummi ta yi magana tana tashi ta bar room ɗin. A falo ta tarar da kaka da Farida, sai Amira da ke naɗe tana danne-danne a wayarta. Zama Ummi ta tana mai da idanunta ga TV da ke kunne, muryar Farida ta ji tana ce mata, "Sweetheart, ya kamata a ce ke ma ki shiga cikin lamarin ɓatan Kamila saboda na san zama ki fi yaya samun hujjoji, don Allah sweetheart. Mun saba da Kamila, ba za mu ji daɗin rayuwa a cikin gidan nan ba tare da ita ba, kuma ba tare da mun san a wani hali take ba. Please, na yi missing ɗinta mommy." Dubanta Ummi ta yi kafin ta ce, "Haba Farida, ta ina na san zan iya nemo ta? Yawo zan yi kwararo-kwararo, lungu-lungu neman ta? Kin ga ita fa shari'a ba haka take ba. Mu aikinmu shine idan an same ta aka kuma kama mutanen da suka yi garkuwa da ita, a maka su a kotu, to sai mu je mu kare wanda ya neme mu. Hakkin nemo ta a yanzu ba a kan lauya yake ba, a kan police yake, wannan aikinsu ne." Tamkar Farida za ta yi kuka ta ce, "Kaka, yanzu babu yadda za a yi a nemo Kamila? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Daga bakin ƙofa suka ji ya ce, "Insha Allah Kamila za ta dawo cikin gidan nan Farida, ki kwantar da hankalinki. Na yi magana da DPO. Insha Allah Kamila za ta dawo, kuma ni ma da kaina ina binciko ta." Cike da tausayinsa kaka ta dube shi ta ce, "Shigo ubana ka zauna kaji." Ƙarasowa ya zauna kusa da kaka kafin ta ce, "Na san kana cikin damuwa Harisu, amma ka yi haƙuri, mu dage da addu'a da kuma nema, insha Allah Kamila za ta fito. Ita fa gaskiya sunanta gaskiya, ba ta taɓa jimawa ba tare da ta bayyana halinta ba. Ka yi haƙuri, insha Allah gaskiyarka da haƙurinka zai bayyana maka matarka. Zan je gidan Malam Auwal mai tsangaya ya mana roƙon Allah, sannan ka kira wannan Malam Sanin na can Gamji shi ma ya taya mu da roƙon Allah, komai zai zo da sauƙi. Allah baya bacci, ba kuma zai ba waɗannan azzaluman ikon cutar da ita ba." "Haka ne kaka, na gode sosai, zan kira Malam Sanin insha Allah anjima. Bari na haura na kwanta, kaina ke ciwo sweetheart. Barka da hutawa." Murmushi Ummi ta ce, "Yawa my son, ka rage yawan damuwa, insha Allah Kamila za ta dawo. Ka je ka sha magani." Kaka ce ta taɓa bakinta tare da cewa, "Oh, ikon Allah, wai yau Talatu ke ce ke kike jin jajen ɓatan Kamila. Da ai na yi zaton ruwa za ki zuba a ƙasa ki sha, sannan ki tashi ki taka rawa saboda farin cikin maƙiyarki ta baki waje." Amira ɗago idanunta ta yi ta kalli kaka kafin ta ce, "Kaka ke dai kin cika neman magana da shiga abin da bai shafe ki ba. Ina ruwanki dan uwa ta rarrashi ɗanta." Murmushi kawai Harisu ya tare da miƙewa ya haura ba tare da ya tanka su ba. Kaka ɗan kwalin ɗan kaka da kuwa ta yawa Amira ta ce, "Kin faɗa uwa ki Mero, shegiya mai turjajjen idanu. To don ubanki ko Kamila bata da gidan nan ba, Harisu ya fi ƙarfinki, ‘yar banza kawai." Dariya ta sa tare da cewa, "Sai kuma ki yi." Farida ce ta ce, "Kaka ke da Amira dai ba ta ɓaci, za ma ku shirya, babu wanda ya sani. Amira tashi mu je wajen Anta Hauwa. Ta kawo riguna latest 'yan Italiya fa." Zabura Amira ta yi tare da miƙewa ta ɗauki wayarta tana cewa, "Bari na ɗauko jakata mu je." Murmushi ta yi tare da tashi ta bi bayanta. Dadi yana zaune a bedroom ɗinsa, ya sanya system ɗin shi a gaba yana aiki. Anti ta shigo da wayarsa a hannunta, zama ta tare da cewa, "Alhaji barka, ka ba wayarka a bedroom ɗina, Baba Kabiru ya kira ka." Hannu Dadi ya sa ya amshi wayar tare da danna Baba Kabiru kira, ringin ɗaya ya ɗauka. "Barka da safiya Baba, ya kwana biyu?" Daga can Baba Kabiru ya ce, "Barka Bashir, ka zo ka same ni a gida yanzun nan. Maza ina jiran ka." "Oke to shikenan, ga nan zuwa." Ya maganar yana katse kiran. Kallon anti ya tare da cewa, Ki je ki haɗa min ruwan wanka, zan je na samu Baba Kabiru. Da to anti ta amsa tare da tashi ta shiga toilet ɗin Daddy. Ruwa ta haɗa masa tare da fitowa ta ce masa ta haɗa ruwan wankan. Tashi ya shige toilet ɗin. Bai wani jima bai fito ya shirya cikin gizina baka tare da ɗaura bakar hula. Ya kwashi wayoyinsa ya fita. Ko anti bai yi wa sallama ba suka fita tare da security. Kwada Daddy ya isa gidan Baba Kabiru, cike da mamaki ya samu Hajjama mazauni. Zama Daddy ya yi tare da miƙa Baba Kabiru hannu suka yi musabaha. Hajjama matsabar takaici da baƙin cikin Daddy ya sa ko gaishe shi bai bata yi ba. Baba Kabiru ne ya ce, "Bashir, ka ga Habiba nan ko?" Ya ce, "Eh sir, na ganta. Ta zo ne game da maganar ‘yarka Kamsul. Ban san ka kai ‘yarka prison ba, sai da Chief Judge ya kira ni yake sanar da ni cewa Habiba za ta shigar da ƙarar ku a kotu." Cike da mamaki Daddy ya ce, "Sir, ƙarata kuma? To me ya haɗa da ita haka da har za ta shigar da ƙarata kotu?" Duban Hajja Mama Baba Kabiru ya yi tare da cewa, ta ce a kan ‘yar uwarta. ‘Yar uwarta Kamsul da ka kulle ta ba tare da wani laifi ba. Murmushi Daddy ya yi tare da cewa, "Ok, na fahimta sir. To sir, ku bar ta ta shigar da ƙarar mana." Bashir, ba za a yi haka ba, na san Kamsul ‘yarka ce kuma ba ta kyauta maka ba. Sai dai duk da haka kai uba ne, hannunka ba zai ruɓe ka yanke ka yasar ba. Ka yi haƙuri ka sanya a sake ta, ni na roƙi wannan alfarmar a gare ka. Dama na yanke hukunci sir. Kamsul zan sanya a sake ta, amma dole za ta bar ƙasar nan, ta je Indiya ta zauna a gaban Maryam har a gama buga gangar siyasa kafin ta dawo. Dan ba zan zuba idanu ta zubar min da mutunci ba. Ita Habiba ita ce za ta sanya ta ta tafi Indiya, idan ta amince to zan sake ta. Murmushi Baba Kabiru ya yi tare da cewa, wannan ai mai sauƙi ne, Habiba kin ji abin da ya ce. Amma ni na yanke hukuncin cewa Kamsul ta je Indiya kafin ƙurar siyasa ta lafa, kin ga ke ma za ki fito takara. Dole kina buƙatar nutsuwa, idan har Kamsul ta tafi za ki fi samun nutsuwa ke ma. Nisawa jama'a matai ta ce, Baba Kabiru, amma ai katse ta Baba Kabiru ya ce, kar ki ce komai, neman maslaha ya sa Ibrahim Marafa Chief Judge ya turo ki wajena. Da haka na yanke hukunci ki bi umarni na. Shigowa jama'a matai kafin ta ce, "Ok, to shikenan Baba Kabiru, na yi biyayya, zan sa Kamsul ta je wajen Maryam." Shikenan, Allah ya miki albarka, ki je zan neme ki. Yawwa, zancen takarar kujerar ki ta sanato mun gama magana da majalisa, da haka nan da sati 2 za a yi primary election. Shikenan, Allah ya nuna mana. Ta yi maganar tana tashi ta fita daga falon. Baba Kabiru ne ya ce, Bashir, dan Allah idan ranka ya ɓaci ka dinga kai zuciyarka nesa. Yanzu haka na sa an fara bincike akan ɓatan Kamila kuma ana samun good result. Yanzu haka an ce an samu mutum ɗaya a cikin waɗanda suka sace ta, amma yana Legas. Za mu sa a je har Legas ɗin a kamo shi, komai zai bayyana insha Allah. Cikin farin ciki da ƙaunar Baba Kabiru Daddy ya ce, kai alhamdulillah sir, wallahi na ji daɗi sosai, na gode sosai da ƙaunar da kake gwada min. Murmushi Baba Kabiru yayi, sun jima sosai suna hira har suka yi sallah azahar kafin Daddy ya koma gida. Wani irin kuka take mai ban tausayi tun jiya da suka ajiye ta ko ruwa ba su bata ba. Ko ruwa bata sha ba, duk idanunta sun yi luhu-luhu. Kanta ta jinginar da bango jikin zuciyarta tana cewa, na tabbata da Haris ya san inda nake, ba zai bar na sha wannan wahalar ba. Tabbas yana can yana jaje da neman inda nake. Ya Ubangiji na, ka tseratar da ni daga hannun waɗannan azzaluman mutanen. Ya Allah, idan har gaskiya tana aiki, na san ba za ka bar ni na tozarta ba, don Allah ka man mafita. Ta yi maganar zuci ne hawaye na biyo idanunta. Ƙofar room ɗin aka buɗe, wani garjejen ƙato ne ya shigo hannunsa riƙe da bindiga, idanunsa jajar abin tsoro. Ya wurga mata take away da idanu ta bi take away ɗin kafin ya ci. Abinci ne, idan kin ga dama ki ci, idan kin baki ga dama ba kuma kar ki ci. Ba dai shi wannan shegen masoyin naki taurin kai gare shi ba, to kuwa zai hallaka rayuwarki a karan banza dan ba za ki taɓa tsira a wannan gidan ba. Kurman banza, kurman wofi kawai. Ya yi maganar ne yana fita tare da jawo ƙofar ya danna mata key. Hawayen idanunta ta goge tare da bin take away ɗin da idanu. Yunwa take ji, sai dai kyama da bakin ciki ba zai bar ta ta ci abincin ba. Tura take away ɗin ta ya gefe ta kuma fashewa da kuka tana da cikin ranta tare da roƙon Ubangiji da ya kuɓutar da ita.
Zuwa yanzu Kamsul ta saba rayuwa da Firdausi, har ta sake har ta abincin gidan yarin ta saba cinsa. Suna zaune da Firdausi tana koya mata saƙar hannu, wata ganduroba ta zo tare da tsayuwa bakin sel ɗin nasu ta ce, "Kamsul Bashir Garko, mahaifinki ya zo yana son ganinki." Idanunta ta ɗago ta kalle shi tare da cewa, "Ka je ka ce masa ba zan zo ba, bana buƙatar ganin baƙar fuskarsa." Cike da mamaki suke kallonta, zai juya Firdausi ta ce, "Ka ce tana zuwa." "Ba fa zan je ba, kar ki saka yayi jiran banza. Kamsul mahaifinki ne fa, ki je ki ji abin da ya zo." "Ba za ni ba, tabbas mahaifina ne, amma ba ni da maƙiyi sama da shi." "Shi da wa ya zo?" Ta yi wa gandurobar tambaya. "Shi da Sanato Umar ne, ka ce musu ba na zuwa." Juyawa ya bar wajen, Dadi da Abi Umar ya samu tare da ce musu, "Ta ce ba za ta zo ba, ba ma ta buƙatar ganin fuskarka," in ji ta. "Ba za ta zo ba, shikenan, ba ta wuri ba. Ya zo mu tafi, ka bar ta ta ƙara sati 2 watakil za ta yi hankali. Ba na tunanin Kamsul za ta sauya Umar, abin da ya kamata kawai mu sanya ta a cikin addu'a. Allah ya shirye ta, mu je gida zan yi magana da Nashwan kafin a zo a tafi da ita." Dadi ya yi maganar yana tashi suka fito. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.